Ko kun taɓa ganin dokin da bata da rai ta tashi ta yi gudu? Duk yadda ka zana dokin nan, ba za ta tashi ba. Haka ne mai ciwon shuga wanda yake da damuwan ƙarfin namiji. Duk maganin da za ka sha, muddin ita sinadarin testosterone a jikinka ta yi ƙasa, ba za ka samu biyan buƙata ba. A yau za mu ƙara bayani akan abubuwan da damuwa da matsala da mai ciwon shuga zai iya samu. A da mun yi maganan cewa ita ciwon shuga tana iya kawo rashin ƙarfin gaban namiji, ya zama cewa baya iya biyan buƙatan iyali. Amma ba abu ɗaya ba ne yake kawo wannan matsalan. Na ɗaya shine in shuga baya da kyau. In shuga baya da kyau, zai sa mutum ba zai samu ƙarfin gaba ba. Na biyu kuma shine in shugan da baya da kyau ya taɓa jijiya. Kafin namiji ya samu ƙarfin gaba, sai jijiyan shi yana aiki daidai. Na gaba kuma shine in ciwon shugan ya taɓa hanyoyin jini. Muddin hanyoyin jini sun zama ba su da isasshen faɗi kuma ba su buɗuwa, ba za a samu isasshen jini da zai shiga gaban namiji ya samu ƙarfin gaba ba. Don haka in wannan ya faru, sai ka ga mutum ko namiji baya samun ƙarfin gaba. Na gaba kuma shine in namiji yana da damuwan cholesterol. In cholesterol mai illa ya yi yawa a jini, zai taru ya toshe bututun jini da yake kai jini ma gaba, sai ka ga namiji baya samun ƙarfin gaba. Na gaba kuma shine shan sigari. Duk mai ciwon shuga da yake shan sigari yana neman damuwa ne, don sigari, kamar yadda na saba faɗa, zai taɓa ƙwaƙwalwa, zai taɓa zuciya, zai taɓa huhu, kuma zai taɓa ƙarfin gaban shi. Gaba kuma shine namiji da yake kan magunguna da zai iya kawo damuwa. Magungunan da za su iya kawo damuwa da ƙarfin namiji ya shafi magungunan da suke taimaka sa bacci kamar amitriptyline, kamar magungunan hawan jini wanda ake kira su atenolol, propranolol. Wa'annan in kana da damuwa da gabanka, bai kamata a ci gaba da baka ba, don zai sa damuwan ya ci gaba. Gaba kuma shine maza da suke da tsananin ƙiba. Muddin namiji yana da tsananin ƙiba, zai yi wuya cewa ya samu wannan a gaban shi yana tashi yadda yake so, don tsananin ƙiba yana hana ita sinadarin testosterone ta taso ta yi aikinta. To duk wa'annan damuwan, ba wanda ya fi illa a ganina wanda baya da isasshen testosterone. Don in baka da isasshen testosterone, na ɗaya ba za ka ji sha'awan ba, na biyu kuma ma ba za ta tashi ba. Kaga an samu abu biyu kenan. Don haka in kana da wannan damuwan, yana da kyau ka samu likita wanda ya ƙware a zancen sinadarai, kamar likitan siga, don a taimaka maka a san in testosterone ɗin nan ya yi ƙasa, ya za a ɗaga shi. In ba haka ba, za ka gani duk maganin da ake baka, duk sinadaran da ake baka, duk me ake baka, za ka ga baka samun biyan buƙata. To amma a yau za mu yi bayani akan abubuwa 10 wanda suke iya ɗaga ita sinadarin testosterone, musamman abinci wanda suke iya ɗaga sinadaran testosterone. Na ɗaya shine avocado pear, wanda ake kiranta butter pear. Ga ta nan a nan, za ka ganta bayanta brown, cikinta green. Wannan pear ɗin tana da sinadarai masu kyau da suke ɗaga testosterone, kamar tana da selenium, kuma tana da fat mai kyau, wato omega 3 kenan. Wa'annan suna taimaka ɗaga testosterone. Na gaba kuma shine koyi. Kun tuna cewa na yi bidiyo akan koyi, wanda na ce koyi yana da abubuwa masu kyau, ko da shike kar a ci fiye da ɗaya zuwa biyu a rana. To koyi tana da selenium wanda take taimaka ɗaga ita testosterone, kuma tana da vitamin D wanda ma yana taimaka testosterone ya yi aiki yadda ya kamata. Na gaba kuma shine cashew nut, saɓon cashew, ba wai ita cashew ba. Ita saɓon cashew tana da abubuwa da yawa da take ciki da take taimakawa. Na ɗaya a cikin abubuwan da take ciki shine tana da zinc. Zinc yana taimakawa ita sperm quality ɗinta yayi kyau. Dan na ɗaya, ba wai ka iya samun ƙarfin gaba ba, amma sperm ɗinka yana da kyau yadda zai iya sa mata ta samu juna biyu. So ita zinc tana taimaka a haka. Banda cashew nut, akwai wani kuma ana kiran shi almond nut. Almond nut yana da kyau ita ma, banda cewa tana da selenium, ita ma tana da magnesium, kuma tana da zinc. Wa'annan sinadaran suna taimaka testosterone yayi kyau. Na gaba kuma shine ginger. Ginger yana da kyau sosai.
Ita ginger tana taimakawa ita jini yana zuwa ita gwalaken namiji. Amfanin jini ya je gwalaken namiji shine gwalake ne yake fitar da sinadarin testosterone. To in jini baya isan wurin sosai, zaka ga ita gwalaken bata aiki yadda ya kamata. Na gaba kuma ita ne albasa. Albasa yana da kyau don ita ma tana taimaka ɗaga testosterone. Banda haka kuma amfani da ganye, na sha yin bayanin bidiyo akan cewa a yi amfani da ganye. Ganye yana da magnesium da kuma vitamin da yawa. Wa'annan suna taimakawa kullum testosterone ɗinka ya zama yana da kyau. Akwai kuma ita garlic. Garlic ma tana da kyau sosai na ɗaga testosterone. Because garlic ma tana da abubuwa da yake ciki ya tabbatar cewa testosterone ya tashi. Banda haka kuma shine ita man da ake amfani da shi. Da man da ake amfani da shi, an fi son olive oil. Olive oil yana da fat masu kyau. A cikin mai da za a yi amfani da shi, olive oil yana sama, sai sauran vegetable oil. Banda haka kuma sai ita manja, sai kuma ita gyaɗa. Gyaɗa tana da cholesterol sosai. Wanda dai ba mu so a yi amfani da shi gabaki ɗaya shine man shanu. Dalilin da muke gujin cholesterol a masu ciwon shuga shine in cholesterol ya tashi, kana hasarin samun heart attack, kana hasarin samun stroke da waɗansu damuwa, kuma kana hasarin samun cewa ƙarfin gabanka babu kuma. To ina da fatan an gane cewa muddin miji mai ciwon shuga baya da isasshen testosterone, ba zai samu sha'awa ba. Banda cewa ba zai samu sha'awa ba, gaban shi ba zai tashi ba. In haka ne kake samu, yana da kyau ka tabbatar ka je asibiti, likitanka ya baka maganin da zai ɗaga testosterone, don in ka sha maganin zai sa ƙarfin gaba ka samu biyan buƙata. Kuma a tuna da wayannan abincin da za su iya ɗaga testosterone yadda za ka samu sha'awa kuma za ka samu biyan buƙata. In an ji daɗin bidiyon nan, a following ɗina, a subscribing, a sharing bidiyon nan, duk wanda yake buƙata zai gani kuma ya amfana.